Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wani sauti na kiran waya da aka samu tsakanin wasu 'yan siyasa, inda suke zantawa akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya bawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuɗaɗe kimanin biliyan kuɗin Najeriya, ba miliyan ba, biliyan 67 domin ya kawo masa Kano, amma Gandujen bai kawo masa ba. Hakan ce ta sa Tinubu ya ƙi gayyatar Ganduje, ya gayyaci Kwankwaso, wanda a cikin hakan in gayyatar Ganduje da gayyatar Kwankwaso saboda wannan dalilin akwai wata alamar tambaya da za mu yi magana akan ta a gaba insha Allah ta'ala, kamar da za mu samu ku sautin maganar waɗannan mutane da yadda suka ci alwashin za su tura muryar wayar da aka tsakanin Tinubu da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine maganar da Ali Baba ya faɗa game da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, cewa dalilin da yasa ba za a bashi fanshansa ba saboda shi ma har ya sauka daga mulki bai biya 'yan fansho kuɗaɗensu ba, ya kwashi kuɗaɗen ya je ya yi wani abu na kasuwanci da waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda za mu ji daga bakin shi Ali Baba a zantawar da ake da shi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka akwai ƙarin bayani game da magana da ne akan Kashim Shettima, a mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wanda ne magana ta ɗaya ne ta biyu, duk da yake na yi ƙoƙari a ta biyun nuna ainihin hakikanin abin da nake nufi da cewa ban ga laifin Kashim Shettima akan maganar da ya ba a siyasance, duk da yake addini magana za a yi mata wani nazari na daban. To sai gashi kuma wani dalili ya sa dole za mu ƙara magana a kai karo na uku, kasancewar tun farko ma ban fahimci maganar Kashim Shettima daidai ba. Abin mamaki, na fara cin karo da maganar Kashim Shettima ban ga bidiyon ba, na ga rubuce-rubucen yan uwa da dama a shafukan sada zumunta, mutane suna ta maganar a Facebook cikin harshen Hausa. Na kuma karanta tare da cewa yare na ne, amma kuma na kuskure fahimta, sai na fahimce shi a haka cewa yana nufin a samu Kirista nagari ya fi a samu rababben musulmi. Ban san wani irin yanayi nake ciki ba a lokacin na damuwa ko wani tension da haka da wasu uzurruka ta kai ga na yi waccan kuskuren fahimta ta akan yare na. Daga baya na ci karo da wannan bidiyo na shi Kashim Shettima, bayan na yi bincike na samo shi, na ƙara saurara, ba wai ban kalla ba, na saurara har ƙarshe. Wannan ni full ɗin bidiyon ma na kalla, da ba na ƙara waccan gurguwar fahimta dai, ban san me ya janyo wannan matsalar ba. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin jarabawa da Allah subhanahu wataala zai yi wa ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, ya karanta abu bai fahimta daidai ba. Wani lokacin ba ka saurara da kunnenka ka faɗa ba daidai ba, ka ji ba daidai. Wani lokacin ka zo faɗi abin da kake so ka faɗa daban, kuma ka furta abin da kishiyar abin da kake nufi. To hakan ce ta sa dole na koma na ƙara sauraron maganganun Kashim Shettima, sai na samu tabbas na kuskure wajen fahimtar da ban san daga ina wannan fahimtar ta zo mini ba, domin cewa the most incompetent Southern Christian is better than the most puritanical Northern Muslim. The most incompetent Southern Christian is better than the most puritanical Northern Muslim. Wato a za mu the most incompetent, sai amfani da kalmar incompetent ba competent ba. Inda ta competent wanda shine positive, shi kuma incompetent negative ne, saboda an yi amfani da prefix na in a farko wanda yake nufi da kishiyar abu, irin su incomplete da complete, irin su inconclusive da conclusive, da irin su dependent da independent, irin su visible da invisible da sauransu, waɗanda suna nufin kishiyoyin juna ne. Sannan shi ma incompetent yana nufin wato kiristan da yake bai isa ba, bai cancanta ba, gajiyayye ne ya zama shugabanmu ko wani abu makamancin haka, ya fi alkhairi da a samu most puritanical Northern Muslim, a samu tsarkakakke ko kuma ce a samu mai tsatsauran ra'ayin Islama ya zama shugaban musulunci, ya zama shugaba a Najeriya. Me yasa na ce most puritanical yana nufin mai tsatsauran ra'ayin Islama? Saboda puritanical adjective ne na shi Muslim, wanda an ciro kalmar ne daga Puritanism, wanda Puritanism ɗin nan tana nufin extremism a wajensu. Puritanical tana nufin extremism, duk kusan ma'ana ɗaya ce a zamanance. Ba suna nufin puritanical mai tsarkin zuciya ko mai riko da addu'a, suna nufin mai tsatsauran ra'ayin Islama, wanda kuma a yaren Turawa a yanzu a zamanance a diplomasiya da yawa in suka ce tsatsauran ra'ayin Islama suna nufin ta'addanci. To kaga bisa wannan, kamar Kashim Shettima yana so ya ce a samu kiristan da bai cancanta ya zama shugaba ba ya fi alheri da a ɗauko wanda ya ɗan ta'adda da ya ɗauki musulunci a baibai, yana da abubuwa na ta'addanci dai da sauransu, ya zo ya shugabanci mutane ya riƙe ta ƙasa tare da cewa yana da waccan ɓoyayyar aƙida, gwanda a ɗauko kirista wanda bai cancanta ba a ɗora wanda ba shi da irin wannan manufa.
To sai dai ƙalubalen a nan shi ne, shin a cikin Kiristoci babu masu tsatsauran ra'ayin addini? Kyautuwa a ce wato a sami wato Kirista wanda yake bai cancanta ba ko musulmi wanda bai cancanta ba ya zama shugaba, ya fi a ɗauko wato musulmi mai tsatsauran ra'ayin addini ko Kirista mai tsatsauran ra'ayin addini. In aka yi wannan maganar, to sai a ce maganar ta daidai. Amma tun da aka jingina musulunci Puritanism, ɓangaren Kiristanci ba a jingina musu ba, sai aka fahimci wata magana wacce mutane za su ga kamar wato shi mai maganar bai darata haƙiƙanin musulunci ba, tunda a kowane ɓangare ai akwai masu tsatsauran ra'ayi kuma suna iya yin ta'addanci da sunan addininsu, ko dai ta'addanci na makami ko ta'addanci na zagon ƙasa. To kaga wannan bayanin tun farko ya kamata su yi shi a baya, kuma su faɗaɗa shi yadda ba zai janyo ai wata gurguwar fahimta ba, ta yadda su Kiristocin za su fahimce su kuma musulmai ma su fahimci cewa ba su nufaci aibanta musulunci ba. Saboda matsalar ta'addanci ya ta riga ta shigo Najeriya. Dole ne a yi bayani akan matsalolin 'yan ta'adda, kuma duk sanda wani musulmi yake so ya wani abu da zai iya alakanta abin da addinin sa, dole sai ya wayar da kan mutane cewa ba fa irin wancan ta'addancin da aka bata musulunci suna muke nufi ba, a muna nufin musulunci na gaskiya ɗin wanda demokradiyya ba ta ɗan ba. A matsayin mu na musulmi mu fito mu demokradiyya, a mu fito mu ainihin yin siyasa, doka bata hana mu ba, kuma ma 'yan ƙasa ne. Musulmi yana da 'yanci ya fito takara shugaba da mataimaki, kamar da Kirista yana da 'yancin ya fito takara a samu shugaba Kirista, mataimaki Kirista. To amma ba su yi wannan jawabin ba tun a baya, sai bayan sun ci zaɓe.
Haka tun a lokacin ya kamata su fito su yi bayani domin Kiristoci su fahimce su, su ce mu fa tsarin da muke nufi ya halatta a demokradiyya a samu shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Ba muna nufin mu zo mu musuluntar da Najeriya mu mai da ita ƙasar da take da tsatsauran ra'ayi ba. Wannan mu a wajen musulmi babu alaƙa tsakanin ayyukan 'yan ta'adda a Najeriya da kuma addinin musulunci, riko da addinin musulunci. Riko da addinin musulunci daban, ayyukan 'yan ta'adda daban. Kiran 'yan ta'adda da cewa masu tsatsauran ra'ayin Islama, hatta addinin musulunci ya hana mutum ya tsaurara abu. Tsaurara abu shine kai abin ba a bisa haƙƙinsa ba da ƙa'idarsa ba. Sannan manzon Allah ma cewa ya halakal mutanatti'un, ma wasu wuce gona da iri sun halaka. Su ne waɗanda suka ɗauki addini da tsauri. Abin da ake nufi da tsauri a nan wuce gona da iri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna hadha ad-dina yusrun, wannan addinin mai sauƙi ne. Amma ɗauko ayyukan da aka yi kuma tun zamanin Annabi a alakanta su da extremism da sauransu, wannan ba za mu karɓe shi ba, sai dai idan za a ɗauko duk ayyukan da ƙasashen diplomasiya na duniya suke na yaƙe-yaƙe da waɗanda suka saba musu, su ma a riskar da su da hakan, domin extremism bai taƙaita akan addini ba, akan manufa ya tabbata. A ce ga wata ƙasa akan manufofinta ta yaƙi wata ƙasar saboda ta ƙi bin ra'ayoyinta, kamar da ƙasashen mu na Afirka in suka ƙi yin demokuraɗiyya za su iya fuskantar ƙalubale daga ƙasashen da suka kama da demokuraɗiyya. To kaga wannan shi ma extremism ne akan ra'ayinsu, kamar da in a addini ne wani tarsasa wani addinin sa ya extremism. A taƙaice dai na waɗannan bayanan domin in wayewa da mutane kai game da haƙiƙanin maganar shi Kashim Shettima. Yana wanke jam'iyyar su ne daga duk abin da wani Kirista zai iya tuhumar su na cewa sun zo ne su kafa shari'a, wanda na ce babu alaƙa tsakanin shari'ar musulunci da ayyukan ta'addanci, ko sun zo ne su kawo ayyukan ta'addanci. Yayi waɗannan jawabai ne saboda su Kiristocin haka suke fahimta, amma hatta shi a wajensa ya san babu alaƙa tsakanin shari'ar musulunci da ayyukan da 'yan ta'adda suke aikata. Shi ma Bola Ahmed Tinubu ya san haka, duk musulmi ya san shari'ar musulunci ba ta da alaƙa da ayyukan ta'addanci. Da wasu Kiristocin ba za su gane ba, wala Allah wannan dalilin ne yasa ya musu wannan maganar. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, inda za mu fara da bidiyo na farko, wanda a cikinsa aka ji wancan sauti na 'yan siyasa suna tattauna akan cewa an ba Ganduje wato naira biliyan 67 a kuɗaɗen Najeriya.
Haka ya faɗi.
Don haka yanzu ba mai daraja ga sai abin da ya ga dama zai yi.
Ƙwarai ka, to ba ga wulaƙancin da ma Ganduje ba.
Shi ne a ina gani. To ina lafiya.
Jiya ya kira Ganduje, ya kira shi misalin 12:30 da minti 3 na dare.
Ka gani?
Sai ce ma Ganduje, ce Excellency, an wulaƙanta ni kuma na zo na yi ƙoƙarin in kira ka ba a ɗauki waya ba. Kuma bayan an gama hidima rantsawa na zo gidanka. Kuma ba a bani ni shiga ba.
Ba jiya ko?
Amma na ga Kwankwaso ya zo ka buɗe mai ya ma murna misalin ƙarfe 5:30 na marice.
Ƙwarai ko?
Sai ce mashi Ganduje, ya ce na abin da na baka biliyan 67 da 372.
Ka ji ko?
Ka kawo man Kano?
Ta.
Ya ce a'a.
Biliyan 60 da wani abu ya bashi.
Biliyan 60, biliyan 67. Ya ce ka kawo man Kano?
To haka ya ba gwamnoni daga kuɗi ba.
Bari ma in turo ma hira ga waya su ga waya ka jiya, bari in turo ma ta WhatsApp ka ji hira.
Ko?
Ya ce mashi biliyan 67,372 na baka.
Inna lillahi.
Su ka ansa. Ya ce to inda na faɗi zaɓe.
To in wa Allah muku rahama, abu na farko za mu ce me ingancin wannan sauti, sannan ina sautin da suka ce an yi wa tsakanin Ganduje ɗin da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina suke?
Abu ne a fili, adadin kuɗaɗen da aka ambata hankali ba zai ɗauka ba a ce an ba mutum ɗaya wannan kuɗin domin yaƙin neman zaɓe a jiha ɗaya kacal, domin kuɗaɗen naira biliyan 67 ba kaɗan ba ne. Abu na biyu, su waɗanda aka suke murya su waye su, menene sunayen su, me matsayin su a siyasa, duk da sun jingina a shafin cewa 'yan APC ne, su waye su a jam'iyyar APC ɗin? Na ci karo da wannan bidiyo a wani shafi mai suna Ɗan Najeriya 001, wanda a shafin TikTok, a manhajar TikTok, ya sanya hoton Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a taƙaice na jingina kansa da Kwankwasiya. Bari mu yi nazarin shafin kai tsaye. Idan muka duba manhajar TikTok, za mu samu shafi biyu ne ke amfani da wannan sunan. Na farko an sa hoton Kwankwaso, na biyu kuma an sa hoton wani mutum daban. Wataƙila mutum ɗaya ne mai shafukan ko kuma mutane ne daban-daban. To a cikin wanda aka sa hoton Kwankwason shine wanda yake ɗauke da wannan bidiyon, wanda a cikinsa ne aka ji sautin waɗannan mutane. To amma kuma duk da rashin ingancin wannan sauti, akwai alamar tambaya game da gayyatar da Tinubu ya wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Me yasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Kwankwaso bai gayyaci Ganduje ba? Tare da cewa Ganduje shi suke jam'iyya ɗaya. Asali ma Kwankwaso kishiyanta sai. Idan da wani dalili ma da ya hana a kawo masa Kano shine wato Kwankwaso su ne jam'iyyar su ce ta ba su matsala, ba su ci nasarar kawo Kano ba. To amma tare haka me yasa ya gayyace shi? Wannan shine dalilin da ya sa muka sanya wannan alamar tambaya din. Idan wannan ya tabbata, to zai gaskata abin da da yawa daga cikin mutane ke zargi cewa akwai alaka mai ƙarfi ta ƙarƙashin ƙasa tun kafin a zaɓe tsakanin Kwankwaso da ainihin wato ko Bola Ahmed Tinubu. Shine Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya mamaye ƙuri'ar jihar Kano domin ya raunana ƙarfin wato Atiku a arewacin Najeriya. Kuma ba shakka Kwankwaso wasu jihohi da ya samu ƙuri'u wasu yankuna arewa ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen karya wato nasara Atiku a arewacin Najeriya, wanda hakan shi ya ba wa Bola Ahmed Tinubu nasara. Domin ba dan Kwankwasa ba, ba dan jam'iyyar Kwankwasa ba, to wataƙila da Atiku ya nasara a wato wannan zaɓen. Rashin kawo Kano da Atiku da wasu daga cikin jihohin arewa ya taimaka ƙwarai wajen rashin bashi nasara. To bisa wannan za mu gane cewa gaba ɗaya siyasa lissafi ce, shi kuma Bola Ahmed Tinubu ƙwararren ɗan siyasa ne, ya gaba lissafi kuma ƙarshe ya fita da sakamako wanda ya masa kyau. Allah ya sa mu dace. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine batun ainihin wato maganar Alibaba game da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso game da kuɗaɗen 'yan fansho.
Ya ce a kuje a ci kasuwa lafiya. Ba ku bashi fanshin sa, ba ku bashi komai na harkar rayuwarsa da ya bauta wa jihar Kano, wanda kuma ka'ida ya kamata a bashi, harkar gidaje, harkar komai nasa da ya kamata a yi. Kaga wannan ai shi ma ba alƙiblar siyasa kuka ɗauka ta gaskiya ba a Alibaba a gama lafiya.
Yana so a baya kwanci fensho ya bai kuɗi yan fashi waje ya gina musu gidaje, wani Kwankwasi a gafiyoyi ne kawai a ciki.
To ga shi ana ganin sa yanzu ba.
Ah, to da ake ganin su mutane sun ƙi siya ma. Sun ƙi shiga kuɗin yan fensho ne kuka, wasu har sun mutu ma har yanzu babu fensho. Shi ya bi kuɗin yan fensho da kansa ya wannan gidajen. Ya tambayi izinin su na gwamnati ne? Ai ba nasa ba ne, na yan fensho ne. In zaka gina mutum gida, tambayi yadda samana. Ya je ya gina gidaje har yanzu ba a siya wallahi.
Kai ba ku bashi nasa fanshin ba.
To ai ya yi kuɗin fenshin ya kai can.
To shine ba za ka bashi ba ke.
Ah, ya bari sai an siyar da gidajen. Sai a zo a bashi. Ko gidan da ba su siyu ba kuɗin lokacin kuɗin da za a mai nasa gida.
Ai doka ce ta gwamnati.
Ai ya yabi kuɗin ya gina gidaje. Ba sai bari sai an siyar ba. Ya je dokar daji ya gina wani gidaje can ma wai abin da rawo cikin dokar daji. Ya je nan dokar daji, ya je Amana dokar, kuma ya sa sunan wannan Kwankwasiya Amana.
Kuma an ƙawata ku an ce Bandirawo, ai Ganduje kenan.
To Bandirawo ba sunan Ganduje ne? Yare ne fa.
Yaran waye amma?
Shi Wa shi wannan Kwankwasiya ba sunansa ba ne Kwankwaso? Wannan Amana ba taken jam'iyyar sa ba ne Kwankwasiya Amana?
To Bandirawo.
To wancan Bandirawo me Bandirawo?
Ba kun Ganduje ba kenan balansa aka yi muku.
A'a, ba inda aka taɓa sa Ganduje Bandirawo. Da Kano, Ganduje Bandirawo babu, sai dai Ganduje Khadimul Islam. Da ma ke ce ya sa Khadimul Islam sai mu ce da Ganduje ake.
To yanzu da wa ake kenan Bandirawan in haka ne?
Shi ya sani, cogensa ne. Mu ga sani shi zaki tambaya Ran da ya zo hira ba hanyar Ganduje ba ne, hanyar Dan Batta ne.
Kuma a hanyar Ganduje. To.
In ya zo ki tambaye shi me Bandirawo sai ya muke bayani. Amma mu har yanzu zan wani amsa Bandirawo, mun san dai Bandirawo Fulatanci ne. Kuma dan kawai Ganduje Fulatani ne shikenan sai a samu.
Idan aka da fanshin nasa da abubuwan
Sai an siyar da gidajen da ya je tura kuɗin yan fansho, sai a zo a gina mai nasa gidan. Amma ka je ka yabi kuɗin mutane yan fansho wasu duk sun bar duniyar nan saboda haushin ba a ba su ba, kuma ka zo ka riƙa cewa wani waye a zo a gina ma gida, a gina ma saboda ne.
Ya daina wannan magana. Duk makarantun da kake gina kana siyar da su.
Ba ka gani shi wasan da ya zo da ya hau bai ba waɗanda ya kamata ya ba bane? Alal misali, yake ganin su da kuke ganin ma tuwo na mai na, alal misali, ya kamata a bashi a sallame shi da wuri.
A sallamuwa?
Shi ɗin da wuri.
To yanzu abin nasa, rashin aikin nasa har
Wai a baya ina nufin gwamnatin da suka yi a baya ba a ba su nasu bane?
Salma, Salamatu, yanzu har zaman dirshan ɗin da Kwankwaso 'yan shekarun nan bai fi uku huɗu ba, yanzu har ya kai masa neman a bashi kuɗin fensho.
Ya ce Ya ce ku ci daɗi lafiya.
Ina ɗauka ya tara da yawa. A to ba ruwa zai ci daɗin ne, zai ci daɗin. Salamatu, Kwankwaso fa na gaya miki ta ɓare, wallahi ta ɓare masa fiye da yadda kike zato.
Sannan batun ya ce duk abubuwan da ake jihar Kano kun siyar. In ka duba duk fulotai da ke jikin asibiti, jikin masallaci, duk kun yanke su, kun zama abin da za a zo a bar wa al'ummar jihar Kano a nan gaba a ce gashi nan nasu ne. Ba ka ganin wannan ko ba ƙaramin shi ma magana ba ce yake faɗan cewa ya kamata a tsaya a sake dubawa, komai daga cikin gida ake tsara, kwamishina land cikin gida, komai alal misali ya koma cikin
Sai mu bar Kano a daji, Salamatu, a barta a daji. Zamani ya zo ana gine-gine, duk duniya gine-gine ke, Salamatu. Yanzu sai kuma a zo a ce an fasa, kawai an zo an mai da Kano a daji. Salamatu Saba, kin zo wato bari in gaya miki babban abin da yake damun Kwankwaso. Kin san menene shi? Wallahi Kano an huce shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kansa Salamatu Sabo bakin zo, Kwankwaso ya san Ganduje ya huce shi aiki, ya huce shi fintin kyau.
To abu ku ba ku ga dodar ku wuce bane ne? Ba ku tsaya ku kun wuce dodar, ba ku tsaya kun huta na shekara 4 ba, wani ishigo alal misali, wani ikama tafiya kuka yi straight shekara 8 za ku To amma ai ya samu hutu.
Da can shi bai huɗu ba takwas ba ne? Hutun me?
Hutu alal misali wata gwamnatin ta zo daga gaba kuka karɓa.
To ba ya zo ya ƙara ya ɗora ba. Salamatu, wannan wani abu ne daban.
To.
Mu ba ma daina aikinsa. Abin da muke burgewa kenan. Mu ba inda muka daina aikin Kwankwaso, ba inda Ganduje ya zo ya ce ko sau ɗaya aikin Kwankwaso bai kyau ba, ba daidai ba ne, wannan baya da kyau, bai komai ba, ba inda ya faɗa. Har ma ca yi shi ne da za a bashi a ce wa ya fi aiki na ɗaya, ca zai Kwankwaso ne ya fi aiki na ɗaya. Ko kara ba za ka rama musu ba. To bari ma ki ji wani abin damuwa. Yanzu akwai irin darajar da tafi mahaifinka ya rasu yana hakimi, ya bar hakincin, za a iya ɗaukar sa a ba Musa Ilyas Kwankwaso. Da Kwankwaso da Ganduje ya ga dama sarauta sai ya ɗauke ta sai ba Musa Ilyas Kwankwaso.
Ya ba Musa Ilyas.
Wallahi yanzu ma hakimi ya su Kwankwaso, amma raye gidan ya
Ai ba ta gidan su Musa Ilyas ba tana ce an bashi alal misali.
Wallahi za a bashi. Ko ni aka ga dama, wallahi aka ce ni ne hakimin Kwankwaso, sai na je.
To.
Wani abu ne. To bari in gaya miki, amma ya ɗauko wannan sarautar bai ba kowa ba, ya ɗauko ɗa daga cikin ‘'ya'yansa, ya ɗauko yaro mai mutunci, mai daraja, mai karamci, mai bin ubansa na gari, wanda yake taimakon ubansa, shine hakim, shine dagacin da ya ta bin ubansa. Komai yaron nan tare da ubansa. Maka in za mu tafi, wallahi azimu, mahaifin baba Kwankwaso baya tafiya sai da baba. Haka muke tafiya Saudi Arabia. Ganduje ya dubi irin wannan darajar gidan, ya ga baya son lalata gidan. Da Kwankwaso ne gidan nan da tana ya mutu, ba zai taba ba da sarauta a gidan nan wallahi, dan ya shafa sunan su Ganduje. Amma Kwankwaso, Ganduje ya zo ɗauko sarautar nan, ya zo ya ba ƙaninka, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ya miƙa mai wannan hakimancin, kuma ya naɗa shi masu naɗa sarki, ya ƙara mai daraja, ya ƙara gidan daraja. Amma wallahi har yanzu zancen da nake, Gandu Kwankwaso bai bugo waya Ganduje godiyar an gode an wa wannan gidan ba.
Amma
Ɗaya ba ma shi bane abin takaici, hatta a Facebook ko a rediyo ba mu ji ya buga ya wa yaron nan wanda aka ba murna an naɗa shi hakimi ba. Shi ma bai mai ba. Bai je ya wa sarkin da ya naɗa shi na Ƙaraye, ya je ya ce yana godiya da sarkin Ƙaraye, an naɗa gidan, an naɗa shi hakim, bai je ba. Bai je ya kai mai ziyara ba. Hakimin na Madobi wanda ya kamata a ce ya je gidan sarki na Ƙaraye, bai je ba. Ba wata magana da ya taɓa yi akan wannan. An maido da darajar gidanku, an bar martaba. Yanzu a shekaran jiya, wallahi na gaya miki, da ganku da Kwankwaso muka je har cikin gida da Ganduje. Ya ji wannan dan uwanka baka mai murna an bashi mulki ba, baka wa gidan murna an maido muku da sarautar gidan ba, baka godiya sarkin da ya wannan ba, baka godiya gwamnan da ya wannan ba.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne maganganun da Ali Baba ya faɗi game da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dalilin da sa aka hana shi fansho shine waɗancan gine-gine da abin tambayar anan shine, me yasa Ali Baba bai taso da wannan magana ba sai a yanzu? Amsa anan shine kamar martani ne ake wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf game da cewa Kwankwaso ya a Ganduje ya sayar da kadarori, ya yi gine-gine da dukiyar gwamnati ya mallaka wa kansa. Kamar da kalubalantar Kwankwaso ne akan wannan gini da aka yi na Kwankwasiya Amana da Bandirawo City da sauransu. Shin waɗannan gidajen wace moriya gwamnati ta ci daga waɗannan gidajen? Da haka idan ya dawo da kuɗaɗen 'yan fansho wanda ya sai da ya kwasa ya wancan gini, to shi ma za a bashi fanshinsa. Kamar yana so ya ƙalubalanci abin da Abba Kabir Yusuf yake tuhumar Ganduje da shi da wannan magana ta Kwankwaso. Duka dai muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ba mu shugabanci da gari, domin duk waɗannan abubuwa suna nuna muku yanda kuɗaɗe ke taka rawar gani a siyasar Najeriya, da yanda 'yan siyasar mu suka fi ba da muhimmanci wajen abin da za su tara sama da abin da za su hidimta talaka. Kai talaka, ba abin da za ka yi sama da addu'a, Allah Ubangiji ya baka mafita kawai. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.